Shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani ya ce ƙasar Faransa ta fara tura dakarunta da kuma kayan yaƙinta ƙasashen ECOWAS da shirin kaiwa Jamhuriyar Nijar hari. Sojojin na Nijar sun ƙara da cewa a ranar 7 ga watan Satumba wani jirgin ruwan yaƙin Faransa ya isa Cotonou, babban birnin ƙasar Benin, ɗauke da dakaru da ke shirin kaiwa Nijar hari. Sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar a watan Yuli sun yi zargin cewa Faransa tana tura sojojinta zuwa ƙasashen yammacin Afirka da dama da zummar yin amfani da ƙarfin sojoji a kan ƙasar ta Nijar. Kazalika Faransa tana ci gaba da kai dakarunta ƙasashen ƙungiyar ECOWAS da dama a wani ɓangare na shirin ƙaddamar da hare-hare a kan Nijar, wanda take kitsawa tare da haɗin gwiwar ƙungiyoyin ECOWAS, a cewar kakakin sojojin Nijar, Kanar Abdurrahman, a wata sanarwar da ya karanta a gidan talabijin na ƙasar a ranar Asabar da maraice. Kanar Abdurrahman ya ce Faransa ta tura dakarunta ƙasashen da suka haɗa da Senegal da Benin da Ivory Coast a wani ɓangare na shirin ƙaddamar da hari a kan Jamhuriyar Nijar. Kawo yanzu dai Faransa ba ta yi martani kan wannan zargi ba. Amma dai Kanar Abdurrahman ya yi iƙirarin cewa a ranar 1 ga watan Satumba Faransa ta tura jiragen sojoji biyu da kuma wani jirgi samfurin Dornier 328 domin ƙarfafa dakarunta da ke Ivory Coast, yayin da kuma ta tura jiragen helikwafta biyu samfurin Puma da kuma motoci masu sulke guda 40 zuwa ƙasar Benin. Ya ƙara da cewa a ranar 7 ga watan Satumba wani jirgin ruwan yaƙin Faransa ya isa Cotonou, babban birnin Benin, ɗauke da dakaru. A ranar Litinin Firaministan Nijar Ali Mohamed Lamine Zeine ya ce sojojin suna tattaunawa da Faransa da zummar tabbatar da gaggawar kwashe dakarun sojojin daga ƙasar Nijar. Sai dai sojojin sun zargi Faransa da rashin gaskiya da jan ƙafa da kuma ƙafar ungulu don kawai ta kawar da su. Dangantaka tsakanin Faransa da Nijar ta yi tsami bayan da Paris ta dage cewa dole sojoji su mayar da hamɓararren shugaban ƙasar Mohamed Bazoum kan mulki bayan juyin mulkin da suka yi masa na ranar 26 ga watan Yuli. Juyin mulkin ya sa ƙungiyar ECOWAS ta ƙaƙaba wa Nijar takunkumai, sannan ta yi barazanar amfani da ƙarfin sojoji idan aka gaza cimma matsayar mayar da Bazoum Mohamed kan kujerar mulki ta hanyar diflomasiyya. Ƙasar Faransa tana da dakaru sama da 1,500 a Nijar waɗanda suke haɗin gwiwa wajen yaƙi da masu tayar da ƙayar baya a yankin Sahel. Sai dai sojojin ƙasar sun soke dangantakar da ke tsakaninsu da ƙasar tun bayan juyin mulki. Hasali ma sun umarci jakadan Faransa ya fita daga Jamhuriyar Nijar, ko da yake har yanzu yana ƙasar. Dubban mutane ne dai suka riƙa gudanar da zanga-zangar ƙin jinin Faransa a Yamai, inda suka buƙaci ƙasar ta kwashe dakarunta daga Nijar. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya kare mu daga sharrin Turawan Yamma. Ubangiji Allah ya haɗa kawunan mu shugabannin Afirka da ma al'ummar Afirka baki ɗaya. Ubangiji Allah ya ba mu shugabanni na gari, ya zaunar da ƙasashenmu lafiya. Amin summa amin.